Barka da zuwa tashar mai suna Safiyar Kannywood. Ku danna mana subscribe don samun labaran Kannywood da dumi-dumi
cikin lokaci.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta samu nasarar cafke mutane da dama waɗanda suka je gidan Dauda Kahutu Rarara, suka cinna masa wuta kuma suka yi masa sata. Yanzu haka dai za a gurfanar da su gaban kotu bayan kammala bincike. Sa'annan duk a cikin wannan labari za ku ji cewa Aisha Humaira ta karyata zancen da ke yawo a cikin social media kan cewa an duke ta yayin da ta je yin zaɓe a rumfan zaɓe. Da wannan labari da wasu labaruka za su ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce take ta samun nasara na cafke waɗanda suka je gidan Dauda Kahutu Rarara suka yi aika-aika. Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta samu nasarar cafke wasu da dama cikin waɗanda suka yi aika-aika a gidan Dauda Kahutu Rarara, kuma suka wawushe dukiyar da ke ciki, musamman abubuwan masarufi na yau da kullum. An dai hangi matasa suna buge-buge ko kuma suna dukan ƙyaure, ko kuma an dai hangi matasa suna ta abubuwan da su kamata ba a gidan Dauda Kahutu Rarara, ciki har da cinna wuta. Bidiyoka sun yawo a cikin social media ta yadda mutane suka sace kayayyakin da suke gidan Dauda Kahutu Rarara. Domin kuwa akwai bidiyon da ya bayyana cikin social media inda wasu matasa ke tura injin, wato janarito wanda ake tadawa don haska wutar lantarki. Kuma an ga matasa da dama suna ɗauko wasu kayayyaki daban-daban iri-iri, ciki ko har da tagogi da kujeru. Gidan da na Dauda Kahutu Rarara ya samu ibtila'in haɗuwa da fusataccen 'yan siyasa waɗanda suka fito murnar lashe zaɓen da Abba Gida Gida ya yi a jihar ta Kano, sai suka mayar da abin yaƙi har da ganima, ji faɗar wani ɗaya daga cikin waɗanda 'yan sanda suka cafke a wurin aikar da suka yi. Daman dai ko a baya an yi cece kuce ko kuma an yi ruɗanin kan cewa gwamnan jihar Kano zai rushe gidan Dauda Kahutu Rarara, sai kuma abin bai yiwu ba. Amma dai duk da haka, cikin jarabawa ta Dauda Kahutu Rarara, yanzu haka fusataccen matasa 'yan siyasa sun yi masa aika-aika a gidan nasa. Duk da dai abubuwan da suka faru a gidan na Dauda Kahutu Rarara, rahotanni sun bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara yana cikin ƙoshin lafiya. Da ɓangare ɗaya kuwa, Aisha Humaira ce ta fito a live bidiyo na kafar sada zumunta ta TikTok ta yi ma al'umma bayani kan cewa ita fa ba abin da ya same ta a yayin da ta je yin jefa ƙuri'a a rumfan zaɓe da yake.